Kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda a Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso gwamnatocin ƙasashen biyu suka hana wata hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya gudanar da wani rangadi domin ganin halin da lamarin tsaro yake ciki a ƙasashen. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ci gaban al'umma ta UNDP ita ce ta ƙudiri gudanar da wannan rangadi a cikin faɗin ƙasashen biyu, sai dai kuma hakan bai samu ba. Ga ƙarin bayani a rahoton da Abdou Halil ya haɗa mana.
A jamhuriyar Nijar, hanawar ta samu tushe ne daga wata wasiƙa da ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya aika wa gwamnonin jihohi a faɗin ƙasar da su yi hani game da wannan rangadi da hukumar ta UNDP ke ƙoƙarin gudanarwa a cikin ƙasa. Sai dai kuma babu wani ƙarin bayani da wasiƙar ta yi game da wannan hani na ministan cikin gida na ƙasar. Tahiru Gemba, masanin tsaro kuma mai nazari kan lamuran yau da kullum a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, na kuma tambaye shi yadda yake kallon wannan lamari.
Ba zai yiwu ba ƙungiya ta tashi don kanta ta shiga rangadi cikin ƙasa gaba ɗaya, ƙasa mai 'yancin kanta, ta yi binciken yanayin tsaro ko akwai shi ko ba shi, ko akwai tangarɗoɗi, ba zai yiwu ba ba da izinin gwamnati. Kenan tana yiwuwa sun tambayi izinin su rangadin, amma ba da sunan zancen fannin tsaro ba ga fili. Washe gari sassanar gwamnati ya gane akwai lauje cikin naɗi, ko ya ce wannan tahiya ya haramta da ita. Yanayin tsaro wannan ga wuyan gwamnati yake rataya, ba ga wani ba. Gwamnati shi na ga hicca shi ta zai kulla rangadi ko bincike ya ga inda yanayin tsaro ya kwan cikin ƙasa, amma ba wata ƙungiya ba tashi dan kanta komai, amma dalilin da kuma.
To ko gwamnati na da wani kwankwanto ne da ta yi wannan hani? Sai ya ce.
Ka san su ƙungiyoyin da ka gani su halaye a gare su da yawa, sai su tambayi sunanka, sunan garinku, baka sa abin za su yi da shi ba. Ta ɗauko gari abin za su yi da shi, ƙarshen ta ko ya cuta ma ƙasar ko ya kama ƙasar wata aibi, wani sirri na ƙasa a bayyana shi a hili, kaga abin bai dace ba. Nan ne matsalar take.
A ƙasar Burkina Faso mai makwataka da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda a can ma sojoji ne kan kujerar mulkin ƙasar. Rahotanni na cewa hukumar ta UNDP ta fuskanci irin wannan waigi na dakatar da ita daga gudanar da irin wannan rangadi da ta ƙuduri kan yanayin tsaro a cikin faɗin ƙasar. Inda rahotanni ke cewa a can ma ministan ma'aikatar cikin gidan na ƙasar ta Burkina Faso, Emile Zerbo, shine ya sanar da hakan ga hukumar ta UNDP. Hukumar dai ta UNDP ta soma gudanar da ayyukanta ne a ƙasar ta jamhuriyar Nijar tun a shekarar 1977, yau shekaru 47 kenan. A ƙasar Burkina Faso kuma ko a shekarar 2023 UNDP ta samar wa ƙasar da kuɗin da yawansu ya kai dala miliyan 58.
Zargin da shugaban ke alakantawa da tuggun ƙasashen Najeriya da Benin. Daga Yamai, Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da rahoto.
A cikin wani saƙo ne da ministan cikin gida na ƙasar Nijar ya aika wa gwamnonin jihohi bakwai na Nijar da na birnin Yamai, ya sanar da su cewa ya sami labarin hukumar raya ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta PNUD ko UNDP ta soma gudanar da wani aiki na bita da kuma auna girman matsalar tsaro a faɗin ƙasar Nijar. Ministan ya ce wa gwamnonin binciken da hukumar ke gudanarwa haramtacce ne a idansu, da haka ya umarci gwamnonin da su ɗauki duk matakan da suka dace domin hana wa hukumar ta UNDP gudanar da shi. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta Nijar dai bata bayyana dalilanta na ɗaukar wannan mataki ba. Sai dai tuni wasu daga cikin magoya bayan mulkin soja a Nijar irin su Falmata Taya ta ƙungiyar M Swasande ta ce ta fahimci dalilan mahukuntan ƙasar ta Nijar na ɗaukar wannan mataki wanda ta ce yana akan turba.
Wannan mataki da aka ɗaukan ma wannan hukumar raya ƙasa maganin ta kenan. Saboda munahucin da suka saba yi shine suka so su yi yanzu. Kun sani sarai da suke zuwa a Nijar kuɗi suke ba da a yi zaɓe, ko akwai lahiya ko akwai tsaro ko babu tsaro, ba abin da ya dame su, dai a yi zaɓe buƙatar su ta biya su shigo su yi cika ransu ba babbaka. In ta'addan ga kuma su da kansu turawan ga dai da suke wannan hukumomin a ƙasa ƙasa su ne suke ba su kuɗi, suke ba su horo su zo su yaƙe mu saboda ma'adanan mu, saboda arzikin mu.
Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da dama masu adawa da mulkin sojan Nijar ke zargin mahukuntan ƙasar da ɓoyewa 'yan ƙasa gaskiyar alƙalumma na koma bayan da Nijar ta fuskanta a fannin tsaro a tsawon shekara ɗaya na mulkin sojan, wanda rahoton na UNDP ka iya bankaɗawa. Malam Canga Chialimbo, ɗaya daga cikin masu adawa da mulkin soja a Nijar, na daga cikin masu irin wannan zargi.
Wannan mataki da CNSP suka ɗauka bai ba mamaki ba. Shekara guda yau ake rufa-rufa akan tafiyar da harkar tsaro. Sojoji da farar fula duk bata ne ake kashewa ba tare da sun ce ufun ba. Hatta da kuɗi da ake kashe na siyan makamai, wannan sojoji sun hana a san nawa suke kashewa. Man fetur da iko shi kaɗai yake gaban wannan mutanen, kuma shine ba sa so Talaka ya sani wannan batu, su bari a yi bincike ko kar su bari a yi bincike, duk talakan Nijar ya san cewa yau babu tsaro a ƙasar Nijar.
Sai dai Malam Sani Rufa'i, wani masani kan harkokin tsaro da kuma ke sharhi kan harkokin yau da kullum a Nijar, na ganin ainihi matsalar fahimta ce kawai tsakanin gwamnatin Nijar da hukumar ta UNDP akan wannan saɓani, wanda ya ce a zahiri suna iya kauce masa.
To a wuri ta hukumar PNUD, ma'anar tsaro kalma ce wanda ta haɗa abubuwa kusan guda bakwai. Wato tsaro ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar cimaka, ta fuskar kiwon lafiya, tsaro ta fuskar yanayi, da kuma tsaro ta fuskar samawa jama'a tsaro, da tsaro ta fuskar yadda al'ummomi suke zaman su da juna, da tsaro ta fuskar siyasa. To yana ga wataƙila rashin fahimta ne aka samu da su da hukumomi akan ma'anar me take ne da raskona akan tsaro.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine ko gwamnatin ta Nijar da hukumar ta UNDP za su tunkari juna a nan gaba domin samun fahimtar juna kan batun wannan bincike.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Matasa a ƙasar sun dukufa wajen rungumar sana'o'in dogaro da kai duk da ƙalubalen da suke fuskanta na ƙarancin guraben aiki da kuma jarin gudanar da sana'o'in dogaro da kai, wanda hakan ke sanya wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda amfani da matasan a ayyukansu. Daga birnin Damagaram, wakilinmu kenan Larwana Malam Hami ya haɗa mana rahoto albarkacin ranar matasa ta duniya.
Hakikan a jamhuriyar Nijar, ƙasar da matasa suka kwashe kimanin kaso 70 cikin 100 na al'ummar, sun bi sahun takwarorinsu na faɗin duniya wajen tuni da wannan rana. Ranar da ta riski manyan na gobe cikin tarin matsaloli, da hakan yasa suka ma ranar taken "Ina mafita game da rashin aikin yi ga matasa". Abdusan Allah, mamba a majalisar matasan birnin Damagaram.
Muna son magabata su gane matsalolin rashin aiki na matasa. Muna da yawa wanda muna zaune babu aiki. Su kuma wanda suna da abin yin sun tai sun yi wani gareji, sun yi wani kafinta, su kuma babu inda za su yi aikin. Mu yanzu matasa, abin da muke shawara ga 'yan uwan matasa, mu kama hannu cikin hannu, mu gane cewa ba ko da yaushe ba gwamnati zai ba mu aiki. Kenan mu tashi mu kama kasuwancin nan da muka raina da uwa mu suka yi a can baya, da wannan noma noman da wasu aikukuwa wanda suka shafi aikin hannu.
Daga dai matasan da ke tsakar karatu kan zuwa waɗanda ke aikin ba tare da gwamnati ta ɗauke su a cikakkun ma'aikata na dindindin ba na da ra'ayin cewa.
Har yanzu matsala ce wadda ba a kamo kanta ba. Lantana a ce ma an samu biyan buƙata. Banna aikin komi. Ina burin in yi sana'a ta hannu da ake ce ma entrepreneurial, amma har yanzu dai ya gagara.
Shekara ta 11 ina ma gwamnatin bauta a ma'aikatar gwamnati, har yau ba mu da integration, ba a ɗauke mu aiki ba. Wannan duniyar tamu, in haka ce babu matashi cikin al'amarinka, baka zuwa inda ya kamata. Dole gwamnati ta ajiye kunne na musamman na matasa ne wannan, a ɗauki uzurinsu a hannu. Ƙasar mu Nijar, a buɗe ma'aikatu na ƙasa, su wannan matasan a ɗauke su aiki.
A yayin da wasu matasan ke jiran gwamnati ta ba su aiki bayan kammala karatu, ga Abubakar Mamman Umaru, wata kafa ya buɗe ta ƙara sanin hanyar raba matasan da zaman jira.
Wanda muke bayar da horo ga kannuwan mu dawar matasa wanda suke jaraba a cikin kalas na sakandare, kuma hallo muna ba da horo ga manya-manyan ma'aikata harkar turanci, Ingilishi, na wani harkar na'ura, yanda dai za a ƙara karko, saboda yanzu yau ko aikin zaka je kai, dole akwai abubuwan daban da karatun da kai dole sai ka iya su.
A yayin da ake tuni da wannan rana, matasan da suka dogara da kasuwancin man fetur na bayan fage sun gamu da fushin hukuma, lamarin da a cewar kakakinsu Sanda Olise.
Matasan sun yi ƙoƙarin kare kansu duk da abin babu riba, don saboda kasta sa kansu cikin wani hali. Kuma yanzu a wayi gari dan jarin da kenan suke jujjuyawa an raba su da shi. Kamata ya matasan nan a kama musu yadda ƙasar take ciki. Wayannan matasan da suke ganin sun karya su ne in suka sa dala 40 ake huda musu dala 2 a ciki.
Musa Mamman da ke zama mataimakin magajin gari da sunan gwamnati game da batun aikin na matasa cewa yayi.
Il est de notre devoir de combattre les difficultés.
Ya ce samar ma matasa aiki nauyi ne a kanmu. Mu yaƙi rashin aikin yi na matasa ta hanyar ba su horo da sauƙaƙe musu hanyoyin samun aiki da zai sa su yi dogaro da kansu. Ya ce a Nijar samar ma ɗan ƙasa aiki 'yanci ne, kuma wannan buri ne da ke a gaban wannan gwamnati.
Est une mission de l'État.
A yanzu dai matasan na ci gaba da waye kan takwarorinsu na su tashi tsaye ba tare da sun jira aiki daga gwamnati ba. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To madalla, daga jamhuriyar Nijar sai ƙasar Chadi. Wasu